Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Hikbatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna karanta littafin Hikbatun Minat Tarikh, wallafar Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Idan ba manta ba, makon da ya gabata ko kuma makonni biyu da suka gabata, mun je ƙarshen wannan littafi na Hikbatun Minat Tarikh, in banda wata nukuda guda ɗaya da ta rage a cikin shubuhohin 'yan Shi'a dangane da kasantuwar Sayyidina Aliyu a matsayin khalifa. Shine a cikin almabhasu thamin, hadithul ithnai ashara imaman. To a ciki akwai wata nukuda guda ɗaya wanda muka ƙetare ta a wancan lokacin, wadda wannan nukuda tana cewa: walamma qama Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasani an-nafsu zakiya samaha sadiq liwaladaihi Musa wa Abdullahi bil indimami ilaihi. Na? A cikin almabhasu samin, hadisul ithnai ashara imaman. To a cikin nukat ɗin da malam ya kawo akwai wata nukuda can, ga ta can: walamma qama Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasani an-nafsu dhakiya. Ina ji ita ce nukuda ta tara, ina ji in ban kuskure ba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yau nukuda ta 10 ce. Na? Na? Ta tara ce ko? Eh, ta tara ce? To Ga wurin? Na to idan ba manta ba, akwai hadisi na imamai 12 wanda manzan Allah ya ce ya kunu 12 amiran kulluhum min Quraish. A wata ruwa ya ce la yazalu islamu azizan ila 12 khalifatan kulluhum min Quraish. A wata ruwa ya ce la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 rajulan. A wata ruwa ya ce la yazalu ad-dinu qa'iman hatta yakuna alaikum 12 khalifatan kulluhum tajtami'u alaihim al-umma. Waɗannan su ne nassoshin hadisan ko kuma lafuzzan hadisin. To a cikin hadisin manzan Allah ya ambaci shugabanni 12. Sai 'yan Shi'a suka ce shugabannin nan 12, tun da manzan Allah bai kama sunansu ba, sai suka ce ana nufin limaman nan nasu 12 daga Aliyu zuwa Muhammad al-Askari a zuwa al-Mahdi al-Muntazar, suka ce su ne ake nufi. To sai malam ya ce wannan hadisin ba su ake nufi ba. To shine sai yake kawo dalilai na cewa ba su ake nufi ba, wanda dalilan nan duk mun karanta su. Sai wannan nukuda ta tara ɗin nan ce muka ƙetare a wancan lokacin. To ita kuma abin da take cewa, walamma qama Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasani an-nafsu zakiyya, lokacin da Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasani, shi wannan Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasan yana daga cikin Ahlul Baiti, amma ya fito daga ɓangaren Hasan ne. Ana masa alkunya ko ana masa kirari ko laƙabi da annafsu zakiya, ma'ana tsarkakakken rai. Mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai mujahada ƙwarai da gaske. To a lokacin yana raye ya yi fito na fito da khalifan lokacin, ya nemi ya ture shi ya karɓi shugabancinsa. Shi ne ce walamma kama Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hassani annafsu zakiya, lokacin da Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hassani wanda ake ce ma annafsu zakiya ya yi yunƙurin ƙwatan mulki, a wannan lokacin samaha sadiku, sai Jafar as-Sadiq, wanda shi yana daga cikin imaman Shi'a ɗin, ya ba 'ya'yansa guda biyu izini, shine samaha sadiku liwaladaihi. Sai Jafar as-Sadiq ya ba da dama ga 'ya'yan shi guda biyu, Musa wa Abdullahi, Musa da kuma Abdullahi. Jafar as-Sadiq yana da ɗa Musa da yana da ɗa Abdullahi. To sai ya ba su dama lokacin da Alhassan, lokacin da shi wancan Muhammad ibn al-Hassan ibn Abdullahi ibn al-Hassan ya yi yunkurin kwatan mulki, a lokacin Jafar as-Sadiq yana raye, sai ya ce 'ya'yansa su je su taimaka mashi. Shi ne ya ce samaha sadiqu liwaladaihi Musa wa Abdullahi bil indimami ilaihi, ya masu afuwa ko ya ba su dama 'ya'yansa guda biyu da Musa da Abdullahi bil indimami ilaihi, su je su haɗu da shi Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hassan a ƙwaci wannan mulki. Kun gane? To a nan ciki me yake nuna cewa wannan ya nuna cewa limaman nan ba su 12 ba ne ba, ba na Shi'a ake nufi ba. Abinda yake nuna mana a cikin wannan shine, kun ga shi Jafar as-Sadiq a yana cikin limaman. Idan da ya san akwai nassin da ya ce su ne shugabanni, zai taimaka ma wani ya kwaci mulki? Ba zai taimaka ma wani ba, sai dai a taimaka musu su a kwaci mulkin. Tunda ya san Muhammad ibn Hassan baya cikin imaman nan, kun ga bai kamata ya taimaka ba ya kwaci mulki, tunda baya cikin waɗanda aka nassanta cewa za su yi shugabanci. Wannan ya nuna cewa su wajen su Jafar as-Sadiq babu wani nassi wanda suka yadda da shi wanda yake nuna cewa su ne za su yi shugabanci bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci nukuda ɗin ko? To shi ne abin da malam yake nufi da ita ainihin wannan nukuda ɗin, cewa wannan ya nuna cewa A wurin su Jafar as-Sadiq babu wani nassi wanda ya ce su ne shugabanni. Don in kauda akwai, ba zai taimaka ma wani ba wanda baya cikinsu kuma ya kwaci mulki, ko ya ba da dama 'ya'yansu je su taimaka mashi don a kwaci mulki, ba zai haka ba. Da sai dai su kadai za a taimaka mawa don a kwaci mulki. Allahu a'ala wa a'lam, Allah shi ne mafi sani. Wannan ita ce nukuda ta ƙarshe wadda ta zo a cikin wannan littafi wadda ta rage mana. Mun riga mun yi bayani a wancan makon ko a wancan lokacin na addu'a da kuma fata alkhairi. Abinda ya rage mana yanzu, kamar yadda na faɗa, shine za mu ɗanyi muraja'ar littafin gabaki ɗayansa, mu ɗan tuna da waɗansu nuƙad masu matuƙar muhimmanci wanda malam ya kawo a cikin wannan littafi nasa mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar albarka. Domin wannan littafi yana daga cikin littafan da Allah ya sa ma albarka na baya-baya ɗin nan. Wannan marubuci Muhammad Uthman ibn Muhammad Al-Khamis, kamar yadda muka yi bayani, malami ne ɗan ƙasar ainihin Kuwait, kuma har yanzu a nan yake rayuwarsa a Kuwait, yana limanci a wani masallaci, kuma ɗalibi ne, tsohon ɗalibi ne a Jami'atul Islamiyya. Ya yi karatunsa a nan, kuma ya ci gaba da karatu a ƙasar Saudiya, inda har ya kai mataki na PhD ɗin shi a nan ya yi. To sannan ya dawo ƙasar Kuwait ya ci gaba da karantar da al'umma. Galibi da awarsa ta fi karkata zuwa ga fada da aƙidar Shi'a. Ya fi ba da lokacinsa da kuma ainihin jajircewarsa a wajen fada da aƙidin Shi'a. Wannan ya sanya waɗansu suke masa laƙabi da Asadus Sunna, ma'ana zakin ba da kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da nishaɗa da yawa kuma abubuwan da ya yi na faɗa da Shi'a ɗin da rubuce-rubuce. To amma duka dai cikin rubuce-rubucensa babu wanda ya yi albarka matuƙa kamar wannan littafi na Huqbatun Min Tarikh, saboda irin uslubin da ya bi wajen fito da ainihin ingantaccen tarihi na musulunci, musamman bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da littafin ya rubuta shi a taƙaice, amma littafin ya gamsar ƙwarai da gaske. Duk wanda ya karanta shi, to ko shakka babu zai samu karuwa da kuma fahimtar hakikanin abin da ya faru a bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani littafi wanda za mu iya kwatanta shi da shi shine littafin da Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ya rubuta, littafin da ya sa suna Kaddara Ta Riga Fata. Idan ka karanta wannan littafin, za a kusan ya bi usulubin wannan littafin ne, kusan usulubin sai bi wajen fito da ainihin abubuwan da suka faru a tarihi a bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin an rubuta shi da Hausa, amma littafi ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya taro ilmomi masu tarin yawa. To mu ƙasarmu ba a cika kulawa da rubutu ba. Za a ga malaman ba saba da yin rubutu ba, saboda ko sun yi ba a samun goyon baya na mutane ɗin, ba a samun support na mutane. Ya buga wannan littafi, amma ƙarshe sai ya zamanto in an buga faɗuwa yake. In ya sanya kuɗinsa a buga, shi ba ma ya danya ci riba ba ne ba, a aƙalla kuɗin shi su dawo. To sai ya zamanto kuɗin ba su dawowa, sai su buga mutane su ƙi saye, dole sai sun karya littafin ta yadda kuɗin da aka kashe ma wajen bugawa baya dawowa. Sannan shi kuma ya tsaya akan cewa lalle sai an buga shi da kwaliti mai inganci. To wannan ya sanya yanzu ma babu littafin a ƙasa, sai dai in kana son littafin yana da soft copy na littafin. To in kana so za ka iya zuwa, sai ya sa ma sharaɗi ka je kamfani a buga maka daidai adadin kwafin da kake so ka maida mai kayan shi kuwa. To kuma daga bayan nan ma ya yi waɗansu ƙare-ƙare da yawa a ciki na fa'idoji da kuma ilmomi wanda aka ƙara a ciki. To littafin in ka kallai za ga usulubin kusan iri ɗaya ne da littafin shi wannan Huqbatun Min Tarikh. Da haka dukansu littafai ne masu matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin idan kun lura ta nan ne ake shigo ma 'yan Shi'a.
Duk shubhar da za a fara jefa mai Shi'a, ta nan ne ake fara. A babin tarihi ne, ta tarihi ake bullowa. Ta tarihi za a bullo, a zo a karanta tarihi ba ta daidai ba, a nuna cewa an ƙwace wa Aliyu mulki bayan shi ne Allah ta'ala ya ce a ba mulki, bayan shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba mulki. Wannan ya sanya a yau Shi'a sun raba musulunci gida biyu. Suna cewa akwai Ahlus sunna ko kuma akwai sahabbai, akwai Ahlul Baiti. Duk wanda ba dan Shi'a ba suna ganin shi makiyin Ahlul Baiti ne, masoyin sahabbai ne. Amma wannan jahilci ne. Mu a wurinmu da sahabbai da Ahlul Baiti duka ɗaya ne, dukkanin sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma tabbas Ahlul Baiti suna da ƙarin falala saboda me? Sun hada jini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hada jini da manzan Allah ɗaukaka ne. To amma ɗaukakan nan ba za ta yi maka amfani ba sai ka yi imani, saboda ga su Abu Lahab da makamantan sun hada jinin da shi, amma wannan ya amfane su? Bai amfane su ba, saboda ba su imani ba. To wanda ya imani zai amfane shi. Na haka Ahlul Baiti lalle manyan mutane ne, suna da daraja, suna da kima. To amma ko shakka babu su ma sahabbai manyan mutane ne, kuma suna daraja, kuma su ma suna da kima gwargwaron irin tasu. To wannan a takeici shine abin da wannan littafi ya tattaro a dunkule. To idan mun duba littafin za mu ga malam ya kasa shi, ya yi babuka ne a cikin littafin. A ƙarƙashin babuka kuma ya yi fusul, a ƙarƙashin fusul kuma ya samu a wannan mubahir, sai a ce almabhasul awwal, almabhasul sani, har su ƙare. To babi na farko wanda ya fara shine al-ahdas at-tarihiyya min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama ila sanati 61 ba'da al-hijra. A babin nan na farko ya tattaro abubuwan da suka faru na tarihi na rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ainihin a shekara ta 61 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine babi na farko. To a cikin wannan babin, kamar da na ce, akwai fasulla. Sai fasali na farko. Shi fasali na farko ya yi magana ne akan, ko kuma kafin fasali na farko sai da ya shimfiɗa, ya tamhid. A cikin tamhid ɗin ne ya magana bi'isatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wafatinsa. To daga nan sai ya shiga fasali na farko wanda ya magana akan khilafatu al-khalifatul Abubakar as-Siddiq, wanda ya magana akan khalifancin Sayyidina Abubakar shekara ta 11 bayan hijira zuwa ainihin shekara ta 11 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan babi ko a cikin wannan fasali na farko ɗin nan ya yi shimfiɗa, shi ma ya yi tamhidi. Sannan ya zo ya magana a kan Saƙifatu Bani Sa'ida. Shi ne almabhasul awwal, shi ne abin da ya faru a Saƙifa ta Bani Sa'ida. Abin da ake ce ma saƙifa shi ne matattara, kamar ka ce hall. To akwai wani hall na Bani Sa'ida a Madina yake. To a nan bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mutanen Madina, Ansarawa kenan, sai suka taru a gidan, a wannan hall din, sai suna shawara tsakaninsu cewa ga manzan Allah ya rasu, me al'amarin shugabanci zai kasance? Saboda sun san dai shugabanci, al'umma ba ta zama sai da shugaba. Manzan Allah ɗan Makka ne. Bayan shi kuma akwai 'yan uwansa da mutanen garinsu 'yan Makka wanda suka yi hijira suka dawo Madina. Su kuma 'yan Madina ne. Sai suna tattaunawa ya za da al'amarin shugabanci ɗin nan. To suna cikin tattaunawa ɗin nan ne Sai Umar ya samu labarin cewa ga mutanen Madina can suna tattaunawa. Sai Umar ya ji tsoron kada su tattauna su kadai a samu rabuwar kai. Kun gane? Garin nan akwai mutanen Madina, akwai mutanen Makka. Shugabanci ake so a fiddo. Idan suka tattauna su kadai ba yawon mutanen Makka, akwai yiwuwar a samu rabuwar kai. Da haka sai Umar ya ga akwai maslaha su je su samu mutanen Madina a tattauna gaba ɗaya yadda a yi matsaya guda ɗaya wadda kowa zai yadda da ita don kada a samu rabuwar kai. Ya je ya samu sayyidina Abubakar, ya masa bayanin cewa gafa abin da yake faruwa. Da Abubakar da Umar suka fita suka tai wajen Abu Ubaida ibn al-Jarrah, su uku kenan daga ɓangaren mutanen Makka. Sai suka tafi wajen mutanen Madina ɗin nan, sai suka haɗu, sai aka fara tattaunawa. To nan aka yi ta tattaunawa har dai ƙarshe aka cimma matsayar cewa a ba Abubakar shugabancin nan da yawon mutanen Makka da kuma yawon mutanen Madina. To kun ga wannan gabar nan 'yan Shi'a sun shigo. Akwai ruwaya ta wani daga cikin maruwaitansu na 'yan Shi'a, ana ce masa wannan yayin da suna Abi Mikhlafin, Abi Mikhlaf, wanda waɗansu daga cikin malaman suna su kan sun rudu da ruwayoyinsa, kamar Imamu Ɗabari. Yana da littafi ƙato na tarihi wanda ya rubuta, Tarihu Ɗabari. To ciki ya kawo kissar ko ya kawo ruwaya Abi Mikhlafi, ya kawo ruwaya wanda ita ce ruwaya ta ƙarya wadda ta zo ta dagula labari, ta ba da labarin ba yadda ainihin ya faru ba. To amma idan mutum yana son gaskiya sai ya duba ruwaya Imamul Bukhari wadda ya ruwaito, wadda duka malam ya kawo guda biyun a cikin wannan. Ya kawo ruwaya Abi Mikhlafin, sannan ya kawo ainihin ruwayar Imamul Bukhari wanda aka ruwaito daga gare shi. To sai bayanin yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar, cewa mutane ne suka yi shawara, suka ga cewa Abubakar shi ya fi cancanta. Domin lokacin da suka samu mutanen Madina suka ce, me kuke tattaunawa ne? Eh, mun ga manzan Allah ya rasu, muna tattauna shugabanci ne. Sai su Umar suka ce, to kun ga shugabancin nan, mu 'yan Makka mu ne ya fi cancanta mu ba da shugaba ɗin nan, saboda manzan Allah ɗan Makka ne, saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Shi kenan mutanen Madina suka ce, to tun da haka ne ba matsala, mun gamsu ku ba da wanda zai yi shugabanci ɗin nan. A sayan da Abubakar yana tunanin ya ce Umar, Umar ya riga shi ce, to kun ga Abubakar nan, kun dai san yadda yake da manzan Allah, a ba shugabancin nan. Shi kenan sai suka yadda, sai aka yi mubaya. Tabbas Aliyu baya wurin. To kuma kun ga shi sayan na Aliyu a matsayinsa na ɗan uwan manzan Allah, kuma a cikin sahabbai ɗin shi ma babba ne, tunda addinin nan da shi aka buɗe shi ma, su ne farkon musulunci. Duk wata gwagwarmaya da aka yi ta tsaye da musulunci da su Aliyu aka yi. Aliyu yana jin yana da muhimmancin da ko da ba shi aka ba ba, aƙalla lokacin da ake tattaunawar a inviting ɗin shi wurin, a ce yana wurin aka yi. Amma ba kawai yana kwance gida ba a zo a zauna a yi haka kuma a zo a ce mashi ga wanda aka ba shugaba. Wannan ya ɗin so sa mashi rai. Shi ya sanya yi jinkirin yin mubaya a wajen sayyidina Abubakar. Amma daga baya ya fahimci Abubakar kuma ya fahimci yadda al'amarin ya taho, ya yi sayyidina Abubakar mubaya'a, sannan ya ci gaba da ba da gudunmuwa a cikin tafiyar da gwamnatin Abubakar. Har ma mun karanta cewa lokacin da aka tafi yaƙi da 'yan ƙabilar Hanafiya, 'yan ƙabilar su Musailamatul Kazzab, Sayyidina Aliyu ya tafi wannan yaƙin, aka samu nasara, aka raba ganima, kuma ya karɓi ganimar da aka bashi. Aka bashi baiwa guda ɗaya wadda kuma ya sanya ta ɗaki ya sadaka da ita, ta haifa mashi Muhammadul Hanafiya ɗansa. To kun ga idan da bai da gwamnatin Abubakar ba, ya je yaƙi cikinta? Ba zai yaƙi ba.
Kuma je kama an tursasa shi mishi ya je yaƙi, an ba shi baiwa ya karɓa, sai ya kwanta da ita bayan yana kallon yaƙin, don yaƙin da baka yadda da shi ba bai kamata ka ci ganimar shi ba. To shi ya karɓi ganimar ya ci. Kaga wannan ya nuna mi ya yadda da yaƙin kenan. Yadda shi da yaƙin ya nuna ya yadda da gwamnati. Sannan ba a taɓa jin labarin Aliyu ba, ko a littafin 'yan Shi'a ko a na sunna ɗin, ya je wani wuri ya tara mutane ya ce jama'a an zalunce ni, an ƙwace min mulki. Bai taɓa yi ba. Kun kausan shugabanci ko a yanzu in aka yi zaɓe aka yi magudi, wanda aka yi magudi mai yake shiru yake yi? Ba hakotu waɗansu suke zuwa ba su yi taɓa batu suna cewa wannan zaɓen ba ya adalci ba, an yi magudi, an yi magudi. Su je kotun farko a yi hukunci ba su yadda da shi ba, su ƙara ɗagawa har sai an je kotun Allah ya isa, Supreme Court. To a ɗabi'a duk wanda aka hana shugabanci bayan shi ya cancanta bayin shiru. To me sanya Aliyu ya shiru? Ya yadda kenan yin shiru. Kuma ko shi ya yi shiru misali, shi bai da dangi wanda ‘yan uwan manzan Allah wanda za su goya mashi ba su ce kai abin nan fa an zalunci Aliyu. Bai yiwuwa a yi zalunci irin wannan a ce duk Madina kowa ya shiru ba a samu wani wanda ya complain ba. Wannan yana cewa zaɓen da aka yi ma Abubakar, Aliyu ya yarda da shi daga baya. To wannan kuma sai ya buɗe wata ƙofar, sai suke tuhumar Abubakar da cewa da ya zama shugaba ya ƙi raba gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun karanta wannan a can ƙarshe-ƙarshe. Suka ce akwai wata gona ta manzan Allah sunanta Fadak. Ita wannan gonar ya ƙi ba Fadima. Wannan shi ma shirme ne. Gadon manzan Allah inda ana rabawa, Fadima rabin dukiya za ta samu, saboda ita ɗiya ce ta mace. Wanda zai fi kowa cin gado shi ne wa Abbas ibn Abdulmutallif, saboda shi wan mahaifin manzan Allah ne. Na haka a cikin dangin manzan Allah maza wanda ya fi kowa kusa da manzan Allah shi ne Abbas. Idan da za a rigima gadon manzan Allah, so ya kamata su yi rigima, Abbas ko Fadima mace? Abbas ya kamata. Amma Abbas bai ce komai ba, saboda mai ya san ba a raba gadon annaba. Tabbas Fatima a lokacin ba ta san cewa ba a cin gadon annaba ba. Ta zo ta samu Sayyidina Abubakar, to ka ga gonan manzan Allah nan, ka raba gado. Ba don tana so ba, don tana son abu doka a raba wa manzan Allah gado kamar yadda ake raba mu kowa, ba duke ke gabanta ba. Sai Abubakar ya ce a Fadima, ai su annabawa in sun rasu ba a raba gadonsu. Ya kawo mata hadisi. Ta ce to alhamdulillah, ta gamsu, ta yadda. Ta koma gida ta yi zamanta. Daga nan ba ta ƙara sa baki ba, ta ƙara wata rigima ba. Wata 6 bayan rasuwar manzan Allah, ita ma Allah ya ɗauki rayuwarta. To amma sai aka zo aka juya wannan tarihin, aka ce ta zo ta wajen Abubakar ta ce a ba ta gadanta. Abubakar ya ce ba a ba da, sun duddoke ta, sun bibbige ta, sun sa ta kuka, sun harbin mata ciki har ta yi bari. In ana karanta mai shi sai su ta kuka, sai ka ce wata mahaifiyar wani daga cikinsu. To wannan duk ƙarya ne na 'yan Shi'a. So kun ga nan ake fara samun kafar da za a jefa mutum shubha, a fara sanya mai tunanin aƙidar Shi'a. Yadda za ka ji ana kawo labarin dole ka tausaya wa Fatima, saboda za a ta lauya labarin duk wani laƙani na ban tausayi sai an kawo, duk wani laƙabi na ban haushi da na zalunci da na mugunta a yaba ma Abubakar da Umar. In ka ji, in baka san tarihi ba, dole ka ga Abubakar da Umar sun yi zalunci, sun zalunci Fatima. Amma duk ƙarya ne. Shi yasa ana karanta musu sai su yi ta kuka. Duk in aka zo ana Gadiru Kum ɗin nan, aka zo ana musu bayani, ana karanta musu, za a ga suna ta kuka, musamman mata su ta ihu suna kuka, wayo Fatima an zalunce ta. Fatima da shekara 1000 ya kamata yanzu a ce an zalunci wani a shekara saboda Allah. Yanzu ko shekaran jiya aka bigi wani, ka zo kana mai kuka yau.
Aka zama mahaukaci. To wannan shine fasali na farko wanda malam yayi a al-mabhas al-awwal. A al-mabhas sani sai ya kawo bayanin wane ne Abubakar da falalarsa da kuma matsayinsa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ya kawo kususiya ta Sayyidina Abubakar, sannan ƙarshe ya kawo wafati Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. A cikin al-mabhas sani sai ya kawo ahammul ahdas fi khilafati Abubakar as-Siddiq, abubuwa masu muhimmanci wanda suka faru a lokacin Abubakar. Abu na farko wanda ya kawo shine qitalul murtaddina wa mani'iz zaka, ya ƙarƙar ridda da kuma wanda suka hana zakka. To a nan za ka ga irin gudunmuwar da Sayyidina Abubakar ya ba addinin musulunci, domin malaman tarihi suna cewa Sayyidina Abubakar ya ceto addinin musulunci daga roshewa sau biyu a rayuwarsa. Addinin musulunci ya to zai warkace ya watse, kowa ya kama gaban shi. Abubakar ya tsaye ya tattaro musulmai ya haɗa su, addinin musulunci ya ci gaba da tafiya. Farko lokaci na farko shine lokacin da manzan Allah ya rasu. Mun karanta manzan Allah ya rasu, Abubakar bai sani ba, yana gidan shi na bayan gari. Da aka fara labarin Abubakar manzan Allah ya rasu, sai Umar ya samu wani tunani sabo fil, cewa ya za a yi ma a ce manzan Allah ya rasu, ko dai ya tafi munajati da Ubangiji ne, irin munajacin da Annabi Musa, kun san Annabi Musa ya tafi kwana 40 ya je ya gana da Ubangiji ya dawo. To sai ya yi tunanin cewa ko irin wannan munajatin ne shi ma manzan Allah ya tafi, da haka a ɗan saurara zai dawo. Kun ga wannan rikicin da ya ga musulunci, domin an zo ana cewa ya rasu, Umar yana cewa bai rasu ba. Sai Umar ya zara takobi ya ce duk wanda ya ƙara cewa ya rasu sai ya sare mai kai. To yanzu nan da wani ya gigi ya zo ya ce ya rasu, mi Umar zai mashi? Daga nan sai haɗin cikin gida ya taso, shikenan sai kowa ya kama gaban shi. To ai dama mun zuwa muka yi, bari mu koma garinmu. Shikenan sai musulunci ya watse daga nan. To wanda ya sanya kawai dole kowa baya yadda, saboda kada Umar ya kashe shi, da ma wanda yake jin ya rasu din da wanda yake jin bai rasu ba, kowa ya zo ya yadda. Aka zo aka yi tsugun na masallaci ana jiran manzan Allah ya dawo. Da Abubakar bai zo ba, mu ma da har yanzu muna nan tsugunna muna cewa ai zai dawo, kamar yan shi'a yadda suke cewa Mahadi zai dawo. To ko ba dawo zai yi mutum da ya riga ya rasu. Saboda wannan tunanin ya yi ƙarfi a lokacin, tabbas da haka za a tafi. Da shi kenan sai a ta kuka don ranar mutuwar shi in ta zagaya, ta kuka ana ihu ana cewa ya ƙi hitowa, ko yaushe zai hito. Allah ya taimaki musulunci, ya taimake mu, ya kare addininsa. Abubakar ya zo ya warware wannan matsalar, kowa ya dawo ya yadda cewa manzan Allah ya rasu. Amma ko kun san da cewa har yau ɗin nan akwai wanda ba su yadda manzan Allah ya rasu ba? Kuma musulmai ne. In ka ce ma manzan Allah ya rasu sai su kama kayi katon sabo, wai sai dai a ce ya faku. Kaji sai ka ce wani aljani, wai annabi ya faku, wai ba za ka ce ya mutu ba, zai dawo. Ko kuma yana dawa ma yana yawo, in ana maulidi nan garin zai zo, in can garin ma sun zo sun buɗa suna yi, zai tafi ya je ya zauna. Har fa za ka ji malam mutane sun koma kawan mahaukata, kawai sai ana maulidi ana maulidi, sai can dare ya raba, kawai sai a ba da sanarwa ya zo ya zo ya zo, a ta ihu ana tsalle ana ya zo ya zo, kuma ba a gan shi ba, amma za a ce wa ya zo ya zauna. Waɗansu fa kujera ake kawowa a sa wani farin kyalle a rihe ta wani zai zauna, sai a ci tsalle ana murna manzan Allah ya zo. In an gama kuma a ce to zai tafi. To shi wa ya gan shi lokacin da ya zo cikinsu? Wato Allah da ya sauke. Kawai za ka dinga jin abin kamar tatsuniya. Yanzu wata yarinya fa a Katsina kawai aka ce ta yi mafarki wai manzo Allah ya ce ta rubuta mai list ɗin yan aljanna. Tana nan tana rubuta yanzu, ana zuwa ana ganin ta ana gaisuwa sai ta saka ka ciki.
Tana nan yanzu haka da katon littafi tana ta rubutu. Ka ji kawai da Allah kamata a zane ta a cewa ya gaya mata a lokacin da ta ce wai manzan Allah, a zane ta za ta hidi gaskiya. Amma kawai saboda jahilci, wai kawai an yadda, wai kawai tana rubuta, tana ta rubuta sunayen mutane, wai aljanna ne take rubuta. To ina za ta ga manzan Allah ta bashi ta mawarki za ta miƙa mashi? So kawai za ka ji mutane suna wani abu, sai ka gane cewa ashe mutane da ba su ma gane addini ba. Wani ɗan abu ya zo ya faru, sai ya gane mutane ba su gane addini ba. Mutum ne kun san shi, kun san baban shi, kun san kakan shi, kawai da rana tsaka sai ya zo ce muku shi ɗan uwan annabi ne. Ta ina? Kawai sai a ce ai sai ya ne ko sai ya dace, ana binta wai uwa annabi ce. To shi ɗan uwan annabi in bai bi annabi ba, me amfanin dangantaka? Ga su Abu Lahab, duk dangantaka ba ta yi musu wani abin gaba. So kaga anan sai na Abubakar, Allah ta'ala ya taimaka ya zo ya ceto addinin musulunci. To sai kuma karo na biyu, wannan yaƙin da ya yi, yaƙin yan riddadin nan, ba ƙaramin jajircewa Abubakar ya ba. Mun karanta akwai ranar da sai da ya tada runduna 12 ta yaƙi, ku ku tafi wuri kaza, ku ku tafi nan. Kawai lokacin an zo a yi wa musulunci a yaga, su Saja, su Musailamatul Kazzab, su wane ne, su Dulaiha al-Asadi, duk sun fito sun ce su annabawa ne, su ma annabawa ne, kowa ma ya zo ya zama annabi. Abubakar duk ya tashi ya yaƙi mutanen nan, sai da ya sake ɗanki addinin musulunci ya dawo addini ƙwara ɗaya. Wannan ba ƙaramin gudunmawa sai na Abubakar ya ba addinin musulunci ba. Shi ya sanya a lokacinsa ba a samu expansion na abin gaba, an ta ƙoƙari ne ma a kare ita martabar daular da musulunci din ya kafa. To bayan ya ƙare da wannan, sai shiga alfasul thani a cikin babul awwal din dai, sai ya shiga fasali na biyu wanda ya magana akan kalifancin Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab, wanda shi kuma ya mulkin sa shekara ta 13 bayan hijira zuwa shekara ta 23. Ya yi tamhidi, sannan ya zo ya al-mabhas al-awwal, Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab fi suturin, ya mana bayanin shi wane ne Umar ɗin nan. Ya gaya mana ainihin ya sunansa, nasabarsa, wanda in kun duba za ku ga ya ce huwa Umar ibn Khattabi ibn Nufailin ibn Abdul Uzza ibn Riyahin ibn Abdullahi ibn Qurtin ibn Razahin ibn Adiyin ibn Ka'ab ibn Lu'ayyi ibn Galib ibn Fihr, wa Fihrun huwa Quraish. Fihr shine Quraish ko? To kaga nasaba shi kenan. To shine Sayyidina Umar ya kawo mana matansa da dai waɗansu bayanai wanda suka same shi, wanda suke da alaka da shi. Ya zo ya kawo falalar Sayyidina Umar. Mun ji falalar Sayyidina Umar. An kai lokacin da Umar zai yi magana, kawai sai Allah ya sauko aya daidai da maganar Umar. Wannan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ƙarshe ya zo ya gaya mana yadda aka kashe Sayyidina Umar, yadda Abu Lu'lu'a al-Majusi ya zo ya kashe Sayyidina Umar. Abu Lu'lu'a ba musulmi ba ne ba. Yasa lokacin da ya caki Umar, da aka kai Umar gida, Umar ya tabbatar da sakar shi aka yi, sai ya ce waye min wannan abu? Sai aka ce Abu Lu'lu'a ne. Sai ce to na gode ma Allah da Allah bai sanya ajalina a hannun musulmi ba. Ya ce domin ni ba na son mu tsaya da wani musulmi mai shari'a gaban Allah gobe kiyama, amma tun da kafiri ne to sai mu duka gaban Allah. Wannan Abu Lu'lu'a a yau saboda ƙiyayyar Shi'a ga Umar ya kai ga suna girmama shi, ya kai ga suna jin cewa shi wani jarumi ne, wani gwarzo ne wanda ya ma addinin musulunci hidima. Bai taba musulunci ko bai taba sallah ba, amma a wurin 'yan Shi'a musulmi ne. Har ma akwai mashhad nashi a Iran, akwai ba a ma san inda gawar shi take ba, amma saboda ƙiyayya sai da suka gina wani katon wuri aka ce nan ne kabarin shi Abu Lu'lu'a al-Majusin nan. Wurin nan fa yana nan a Iran har yanzu. Kuma ka ji abin takeici, zuwa suke wurin suna ibada.
Suna roƙon Abu Lu'lu'a nan wanda ya yi Umar wannan abu. Suna tsalle, suna bugun jiki yadda suke ɗin nan. Wani lokaci ma za ka suna cewa Allahumma shirna ma Abu Lu'lu'a, ya Allah ka tayar da mu tare da shi. Mu ko muka ce amin, Allah ya tada su tare. Ba shi kenan ba. To haka suke kambama shi, suke girmama shi, suke ganin a jikin kabarin nasa abin da suka rubuta Baba Shaja'uddin da yaren Faransanci, wani jarumi, wani gwarzo wanda ya ma addinin Allah, wanda ya ma addinin Musulunci hidimar da bai kamata a ce an manta da shi ba. Me aikinsa? Wa ya kashe Sayyidina Umar. Allah ya sauwaƙe. To akwai abubuwa ba daga nan sai ya zo ya almabhasu sani, inda ya kawo ahammul ahadas fi khilafati Umar Ibn al-Khattab, abubuwa masu muhimmanci wanda suka faru a khalifancin Umar. Sai ya kawo mawqi'atul Qadisiyya, yaƙin Qadisiyya, wanda wannan tarihi ba zai manta da shi ba. Sannan ya zo ya kawo Fatu Baitul Maqdis, ko yadda aka buɗe Baitul Maqdis. A Baitul Maqdis nan ne Kudus ɗin nan, garin nan da ake rigima yanzu a kansa. A shekara ta 15 bayan hijira aka buɗe Baitul Maqdis. A lokacin ne masallacin Kudus ya fara shigowa hannun musulmai, bayan ya yi shekara 300 yana hannun Kiristoci, daular Rum. To wannan murƙudai tana da muhimmanci makaranta ta ko wani sashe nata. Ya ce kharaja Abu Ubaida bijaishil Islam fahasara Baitul Maqdis wa dayyaka alaihim hatta ajabu ila sulhi bi sharɗi an yaqdama ilaihim amirul mu'minina Umar Ibn Khattab radiyallahu anhu. Mala ya ce Abu Ubaida shi ya fita da rundunar musulmai suka kai hari a Baitul Maqdis kenan. Kayan ƙarƙashin Abu Ubaida ibn Jarrah aka ci garin Baitul Maqdis, amma ba a yaƙi ba. Da suka je fahasara Baitul Maqdis, sai suka kewaye garin, suka kewaye shi, ba fita ba shiga. Wa dayyaka alaihim, suka takura mutanen da ke cikin garin, hatta ajabu ila sulhi. Su da kan suka ce kai, a zuwa a yi sulhu. Suka rubuto masojojin suka ce ba za mu yaƙi da ku ba, amma ku zo mu sulhu da ku, a yi yarjejeniya ta zaman lafiya, mu zauna lafiya da ku. Amma bi sharɗin, suka ce sharaɗinmu shine ba da ku za mu ba, an yaqdama ilaihim amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Suka ce sai dai shugaban kwata-kwata shine Umar, yana Madina lokacin, sai dai shi ya zo, da shi za mu sharaɗi, da shi za mu sulhu, amma ba da ku ba. A lokacin musulmai suna iya shiga garin su fata-fata da su, amma suka sa musu wannan sharaɗin saboda son zaman lafiyan addinin Musulunci. Aka tada mutum ya tafi Madina, tunda lokacin ba waya. Aka je aka faɗa ma Umar, wannan mutane sun yi saranda, sun ce a zo a yi sulhu, amma sai ka zo. Umar ya ce to shi kenan mu tafi. Ku duba ga yadda addinin Musulunci yake da son zaman lafiya. Inda ba a son zaman lafiya sai a shiga a kakkashe wanda za a kashe, a kwaci garin da ƙarfi. Amma tunda sun ce a zo a yi sulhu, ga sharaɗinsu, sai aka ce to abu sharaɗin nasu. Da haka Umar ya taso daga Madina ya tafiya mai ban mamaki, domin an ce ya taho da raƙumi ɗaya sai yaron shi guda ɗaya. Suka taho daga Madina, tare tafiya ce ta wajen kwana 28 a raƙumi. An ce da suka taho, sai na Umar ya ce ma shi wannan yaron nashi, raƙumin nan guda ɗaya ne, in hau kai ma ka hau. Bai yiwa kawai ɗare bisa raƙumi tun daga nan mutai har can kwana 28 kana tafiya a ƙasa, ni kuma ina sama raƙumi don ni ne shugaba. Ce ba za a yi haka ba. So suka taho, an ce sai a ɗan yi tafiya, Umar yana sama, in an yi tafiya sai ya sauka, shi kuma yaron sai ya hau, Umar kuma ya ja mashi raƙumin. A wata ruwaya an ce Wani lokaci kuma sai su duka su sauka, shi ma raƙumin ya samu sauƙi. To haka suka dinga tahowa. Duka wannan abin yana na rubuce a cikin littafin Kiristoci, Bible. Domin a Bible an ce za a ci garin da yaƙi, kuma an faɗa musu cewa in an ci garin nan da yaƙi, ba yaƙi za a yi ba, saranda za su yi. Amma in za su yi saranda ɗin, shugaban musulmai kwata-kwata shi za su ba makulli. To shi shugaban musulman idan ya zo, sai aka faɗi siffofinsa, siffofin Umar a cikin Bible. Aka faɗi siffofin, sannan aka faɗi yadda zai shigo garin. Sai aka ce zai zo da raƙumi ɗaya, shi da yaron shi. Kaga lokacin da Umar ya ƙi kwaso raƙumma da yawa daga Madina, yana da ikon yi haka, saboda lokacin da wannan musulunci ta yi ƙarfi, akwai kuɗi. Amma sai ya ce da raƙumi ɗaya zai taho, kuma ya ce kar wanda ya biyo shi daga shi sai yaron shi. Saboda me? Saboda a cika wannan siffa da aka faɗa. Da ya zo su biyu ko su uku, zan ce a ba shi ba ne ba aka ce a ba makulli. Suka taho, sun zo gab da za su shiga Baitul Maqdis, ƙorama ta gitta. Lokacin kuma yaro ke sama raƙumi. Da haka yaro ya ce ma Umar, ranka ya daɗe, bari in sauko, kakka shiga cikin ruwan nan. Ya ce a yaro, tun da dai lokacinka ne, ni ba zan zalunce ka ba, in ƙwace ma lokacinka ni in hau. Shi yasa an kaji wani shugaba yanzu ya zo yana ana adalci kamar na Umar, wannan mahaukaci ne, bai san Umar ba. Ya za a yi kwatanta wani mai mulki yanzu da Umar? Kwatancin bai zalunci ne, wannan kwatancin zalunci ne. Ba wani shugaban da za a kwatanta da Umar yanzu wajen adalci. Ba wani wanda zai iya wannan abin yanzu da Umar ya duk duniya, ba wai Najeriya ba. Ya ce ba zai sauka ba, kai ka hau. Da haka suka keto wannan ruwa, sai da Umar ya naɗa gyaftansa don kada ya jike. Laka da ƙasa duk ta makale mai a ƙawahuwansa. Bai san cewa ba wannan siffar duk tana cikin abin da aka rubuta a Bible, cewa shugaban zai zo ƙasarsa ƙafafuwan shi duk laka saboda ya keto cikin ruwa. Da ya zo zai shiga, riga ɗaya taho da ita kwana 28. Su Abu Ubaida suka ce, ranka ya daɗe, gaskiya da kunya mu shiga da kai cikin garin nan a haka. Ya kamata tattaunawa za a yi da Kiristocin nan, ya kamata shi ma shugaban mu a gan shi lahiya lau, bari a samu maka waɗansu kaya ka sanya. Ya kalli Abu Ubaida ya ce, lauka na gairuka ƙalaha, da a ce wani ne ya faɗi wannan ba kai ba. Sai kawai ya shiru, shi ma ya san sauran. Da wani ne ya faɗa haka, to da sai ya Allah daftar da shi. To amma tun da Abu Ubaida ne, shi babba ne. Abu Ubaida shi ne aminu hadhihi al'umma da manzan Allah ya bashi. So da haka sai ya ƙyale shi ma Abu Ubaida sai ya shiru, sai to mutai haka nan. Wannan rigai tana cikin abin da aka rubuta a Babul, zai zo rigarsa ta yage, shugaban ƙasa da riga ta yage. To shi yasa suna ganin shi, ai ba wani ɓata lokaci, suna buɗawa, an ce kaza, an ce kaza, to ga kuma ya zo a hakan. Yana shigowa sai suka ɗauki makulli suka bashi. Kaji yadda masallacin Ƙudus ya zo hannun musulmai shekara ta 15 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce, walamma wasu Umar asham talaqahu Abu Ubaida wa ru'usul umara'i ka Khalid ibn Walid wa Yazid ibn Abi Sufyan, fatarajjala Abu Ubaida wa tarajjala Umar. Shikenan ya ce lokacin da Umar ya iso Sham, talaqahu Abu Ubaida, sai Abu Ubaida suka haɗu da shi, wa ru'usul umara, da kuma sauran shugabannin waɗannan yaƙi kamar su Khalid ibn Walid da Yazid ibn Abi Sufyan. Fatarajjala Abu Ubaida wa tarajjala Umar. Da suka taro shi, kun ga shi Umar ya to da raƙuminsa, su kuma a ƙasa suka je suka taro shi. Sai Abu Ubaida ya tafiya a ƙasa, sai Umar ya ce, to tunda ku a ƙasa kuke tafiya, ni ma ba zan haura raƙumi ba. Shi ma sai ya sauko suka yi tafiya a ƙasa, aka ida shigowa cikin ayyuka. Fashara Abu Ubaida li yuqabbila yada Umar, fa hamma Umar bi taqbili rijl Abi Ubaida. Kusan Larabawa in an gaisa suna sumbanta hannun mutum, girmamawa ce, ko kuma su kama kai su sumbanta.
To lokacin da Umar ya zo, Abu Ubaida ya je suka gaisa, ya yi yunkuri zai sumbanci hannun Umar, sai shi kuma Umar ya duka zai sumbanci kafarsa, na ya nuna masu cewa da shi da shi ɗaya ne. Fakaffa Abu Ubaida, fakaffa Umar, sai Abu Ubaida ya dakata, sai ya fasa, shi ma Umar sai ya fasa. Sun masara hatta salaha nasara Baitul Maqdis, ya shiga gari ya sulhu da waɗannan kiristoci ɗan na Baitul Maqdis. Washarar alaihim ijla'ar Rum ila thalasin, summa dakalaha fa dakala al-masjida min al-bab allazi dakhala minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailatul Isra'i. Wa yuqalu innahu labba hina dakhala Baitul Maqdis fa salla fihi tahiyatul masjid bi mihrab Dawud, wa salla bil muslimina fihi salatal gadati min al-gadi, faqara'a fi al-ula bi surati Sad wa sajada fiha wal muslimuna ma'ahu, wa fi thaniya bi surati Bani Isra'ila. Thumma jaa ila as-sakhrati fastadalla ala makaniha min Ka'ab al-Ahbar wa ashara alayhi Ka'ab an yaj'al al-masjida min wara'ihi, faqala bahaita al-yahudiyya. Thumma ja'ala al-masjidi fi qibli Bait al-Maqdis wa huwa al-Umari al-yawma. Wannan shine abin da ya faru lokacin da Umar ya shiga. Na'am, ya ce washarada alaihim ijla'ar Rum ila thalasin. A cikin sharaɗin da suka yi, an yarjejeniya cewa ba za a shiga garin ba sai bayan kwana 3. Za a bar mutanen Rum su kwashe duk abin da za su kwashe, su ɗauki duk abin da suke so, an ba su kwana 3 sannan musulmai su shiga. Bayan kwana 3 ta wuce, sun madakala, sai Umar ya shiga wannan gari. Fa da khalal masjida min albabin ladhi dakhala minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra. Sai Umar ya shiga masallacin ta ƙofar da manzon Allah ya biye shiga masallacin lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kun san da za a Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ta nan aka yi da shi. Lokacin da aka zo da manzon Allah masallacin, ta ƙofar da ya shiga, shi ma Umar sai ya bi ta nan ya shiga. Wa yuqalu, waɗansu malamai sun ce innahu labba hina da kala Baitul Maqdis. Umar yayi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waɗansu malamai suka ce yayi ta lokacin da zai shiga wannan masallaci. Fa salla fihi tahiyatul masjidi bi mihrabi Dawud. Da ya shiga masallacin sai ya salla irin ta gaisuwar masallaci din tahiyatul masjid raka'a biyu a wurin da ake cewa mihrabi Dawud, haraba Annabi Dawud, harabar da Annabi Dawud ya gina wa masallacin. Wa salla bil muslimina fihi salatal gadati min al gadi. An ce sallar farko da Umar ya fara a masallacin shine sallar asuba ta washe gari. Ka haka wannan yana mana da daddare suka shigo. To sallar asuba ta washe gari Umar ya yi ta. Faqara fil ula bi surati Sad. A raka'a farko sai ya karanta surati Sad. A cikin surati Sad akwai sujjada. Wa sajada fiha wal muslimuna ma'ahu. Yayi wannan sallar, musulmai ma suka yi tare da shi. Wa fi saniya, a raka'a ta biyu, bi surati Bani Isra'il, sai karanta suratu Bani Isra'il, suratul Isra'i kenan, wanda a cikinta Allah ta'ala ya ba da labarin Isra'i da mi'rajin da aka yi da manzon Allah da waɗansu halaye da ɗabi'u na Yahudawa. Sai ya sallah raka'a biyu, ya sallah asuba, ya karanta waɗannan surori. To tun daga wannan lokaci ne wannan masallaci yake a hannun musulmai, ana sallah, ana iƙama, ana kiran sallah da sauran ibadu, har sai lokacin da Kiristoci suka ƙara karɓar shi, wanda kuma daga baya musulmai suka ƙara ƙwato shi. To haka dai masallaci ya fitowa har kawa yau ɗin yadda yake. Su wannan shine a taƙaice tarihin yadda Sayyidina Umar ya shiga wannan masallaci na Baitul Maqdis mai albarka, wanda wannan ya faru a lokacin kalifancinsa.
Kaga abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. So akwai abubuwa da dama wanda suka faru a lokacin Umar, wanda abu na ƙarshe wanda malam ya kawo shine wafatu Khalid ibn al-Walid, rasuwar Khalid ibn al-Walid, ya rasu a lokacin kalifancin Sayyidina Umar. To bayan da ya gama da a cikin dai babi na farko din, sai ya fasali na uku. Fasali na uku shi ya magana akan khilafata Amirul Mu'minina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Shi kuma ya mulki shekara ta 23 bayan hijira zuwa shekara ta 35 bayan hijira. Kaga shekara nawa kenan? 25 zuwa 35, wai zuwa 23 zuwa 35, shekara 12 kenan ko? To su ne shekarun da Usman ya yi yana shugabanci. To wani abu wanda ya fi ba da mamaki shine yadda aka nada Usman Ibn Affan a matsayin khalifa. Shi sayyidina Usman an soki Umar, sai ya kira waɗansu mutane su shidda: Usman Ibn Affan, Aliyu ibn Abi Talib, Ɗalha ibn Ubaidillah, Zubairu ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Aufin da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Su shidda kenan ku. Ya ce to ku je ku sanya shugaba cikin ku, shi kenan. In na mutu ku zaɓi ɗaya cikin ku ya zama shugaba. Kawai abin da ya ce musu kenan. To ita kanta wannan kissa ta shura ɗin, sai da ya shi'a suka kutso suka kawo kissa ƙarya, suka kawo kissa ƙarya. Sannan malam ya kawo mana kissar ta ainihi wadda ita ce ingantacciya ɗin, wadda ta faru, wadda mutane shiddan nan da suka haɗu sai suka fara zama bayan Umar ya rasu. Da suka haɗu sai Abdurrahman ɗan Aufin ya ce to ni shawarar da nake ba da, mu shidda ne, to uku su janye ma mutum uku, a rage yawan 'yan takara ɗin don aikin ya zo da sauƙi. Sai Zubairu ibn al'awwam ya ce to ni na ba Aliyu. Kaga wannan nukuda tana da muhimmanci. Zubairu ya ce ya ba Aliyu. Me yasa ya ba Aliyu? Saboda yana ƙin shi? Eh, saboda yana son shi. To amma yau 'yan shi'a yana cikin wanda suke zaki cewa shi maƙiyin Aliyu ne, har da shi aka hana Aliyu mulki. Amma shi ne nan da aka ce a mutane uku, sai ce shi ya yafi ya bar ma Aliyu. Kuma lokacin da aka yi yaƙin Siffin, shi Zubair ibn Awwam yana ɓangaren Muawiya, Aliyu kuma yana ɓangarensa. Me ya sanya a nan ya ce ya bar ma Aliyu? Me ya sanya kuma a can ya shigo ya tafi wajen Muawiya? Sai Ɗalha ya ce shi ya bar ma Usman. Sai Sa'ad ya ce ya bar ma Abdurrahman ɗan Auf. Kun ga yanzu an rage mutum uku, saura mutum uku. Yanzu saura Aliyu da Usman da Abdurrahman ɗan Auf. To sai Abdurrahman ɗan Auf ya ce to alhamdulillah, an samu sauƙi, yanzu saura mu uku. To ni ga wata shawara. Sai ya ce ni na yafi. To da Allah cikin ku biyun nan a samu ɗaya yafi mu mamma ɗaya, shi kenan da an wuce wurin. Sai Aliyu ya shiru, sai Usman ya shiru. Me yasa Aliyu ya shiru? Eh, saboda yana son mulki? Saboda yana ganin shi ne wanda ya cancanta a ba. Domin a musulunci in al'amarin shugabanci ya taso, kana ganin kai ka cancanta a wannan lokacin, babu laifi kana iya nema, babu laifi kana iya cewa a baka. Amma idan ba kai ka cancanta ba, to bai kamata ka ce a baka ba. Da haka a lokacin Aliyu yana ganin shi ya cancanta, sai ya shiru. Shi ma sai na Usman da ya shiru yana ganin me shi ya cancanta. Ba za kuma kowa ya shiru, sai Abdurrahman ya ce to shi kenan, tunda wannan option din bai yi ba, yanzu idan kun yadda ni ku dora min wannan nauyin, cikin ku biyu in fidda mutum ɗaya zama shugaba. Aliyu ya ce na yadda, Usman ya ce na yadda. Yanzu aiki ya dawo kanwa, ya dawo kan Abdurrahman dan Auf.
Shi Abdurrahman dan Auf yake cewa duk wani mutum wanda yake a Madina wanda yana da ta cewa a garin, sai da ya je ya same shi, da Aliyu da Usman, wa kake ganin ya kamata a ba shugabanci? Ya ce kai har yara, sai ya kirawo yara. Ka san Aliyu? Eh, na san shi. Ka san Usman? Eh. Wa kake gani ya kamata a ba mulki cikinsu? Yaro ya hida abin da yake gani. Duk sai da ya tattara ra'ayoyin mutane, ya yi ijtihadi, ya ga Usman shi ya fi cancanta. Ya tara mutane a masallaci, ga Aliyu ga Usman, ba wani munahinci aka yi ba, gaban kowa aka yi, ga Aliyu ga Usman, ya musu bayani tiryan tiryan, ya ce kun ji yadda abin nan ya faru. Umar ya naɗa wa mushi da ya ce cikin mu a fidda shugaba. Ni na ba da shawara mutum uku su janye, da wane da wane da wane suka janye. Har aka zo kan inda Aliyu da Usman suka rage 'yan takara da kuma yadda suka ɗora mashi nauyin. Ya ce to ni kuma tsakanina da Allah duk abin da ya kamata in yi, na yi bincike, na yi kaza, na yi kaza. A fahimta ta Usman shine wanda ya cancanta ya zama khalifa. Na haka na zaɓi Usman. In Aliyu yana da jami ya kamata ya ce? Sai ce a haba Abdurrahman, ya za ka yi haka? To sayan na Aliyu shi ya miƙe ya fara yin mubaya'a. Ya yadda ko bai yadda ba? To mi ɗan shi'a kuma yake so ya mashi? Su kaga an wuce wannan. Su haka aka naɗa sayan na Usman da goyon bayan Aliyu aka naɗa shi. Yanzu idan Aliyu ya koma daga baya yana waɗansu ruce don Allah me ya yi munahinci kenan, saboda gaban shi aka yi. To amma bai yi ba, sai ya goyi baya, shi kenan aka ci gaba da tafiyar da gwamnatin sayan na Usman. To ita gwamnatin Usman ta samu matsaloli, musamman matsaloli na 'yan tawaye. Akwai abubuwa masu muhimmanci wanda suka faru a lokacin gwamnatinsa, musamman dai lokacin Usman addinin musulunci ya shigo ƙasashen Afirka. Wannan ba za a manta da Usman ba. Sannan a lokacinsa addinin musulunci ya buɗa sosai, ya je wurare da dama. To amma babban abin da aka fi riƙewa a gwamnatinsa shine irin fitintinin da suka faru a lokacinsa, wanda Yahudawa sun kutso, sun je sun kulla makirci, suka yi ta kulle-kulle wa musulunci, a shigo musuluncin nan nan alalata shi. Wannan shi ya haifar da mutane irin su Abdullahi ɗan Saba suka shigo addinin musulunci don su kawo ɓanna a ciki. To su ne fa suka je suka zuga mutane a ƙauyuka cewa ai ma Usman tawaye, bai adalci, bai kaza, bai kaza, bai kaza, sai an cire shi. Aka zuga mutane, aka ce to a je a tare shi sai ya sauka. Kawai aka baro mutane dubbai suka baro ƙauyukansu suka shigo Madina. Lokacin yawancin sahabbai duk sun tafi aikin hajji. Suka zo suka zagaye gidan Sayyidina Usman, suka ce sai ya sauka. Da aka zo aka ce ma Usman ka sauka, ga 'yan tawaye nan sun ce ka sauka. Sai ce a saboda me? Shi ko manzan Allah ya kirawo shi ya ce Usman, Allah zai sanya maka wata riga, za a zo da ƙarfi a ce ka cire ta. Manzan Allah ce kakka cire ta. Sai Usman ya fassara wannan rigar da wannan shugabancin. Da aka ce ba zai sauka ba. Aka yi juyin duniya ce ba zai sauka ba, ya miyai. To shi kenan aka ce to wannan ba zai sauka ba, a zuwa a yi sulhu. Da aka zo aka yi sulhu, mutane suka ce za su koma garinsu, amma zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ya ce za a yi. Sun kama hanya sun tafi gida. Kawai sai ga wata takarda an fiddo. Aka ce to ai ga Usman kuma ya rubuto takarda. To me ya ce? A ciki an rubuta sunayen waɗansu mutane. Ya rubuta ma gwamnan shi, musamman gwamnan Misira, ya rubuto ma gwamnan Misira cewa da wane da wane in sun zo da sun zo Misira ka yanka su. Su kuma waɗannan su ne jagororin da suka tai da 'yan tawayen nan. Sai aka ce to ya shugaban ya zai mana haka, mun yi sulhu da shi kuma mu ce ya ce in mun dawo gida a kashe mu. Suka ce to wallahi bai isa ba, yanzu aka koma sai ya sauka. Kawai sai suka yi kwana suka koma. Shi kuma Usman bai san inda wannan takardar ta fita ba, kuma har gobe ba san wanda ya rubuta wannan takardar ba. Amma ga stamp ɗin shugaban ƙasa, ga signing. To suka dawo.
Ji wannan shugaban 'yan Shi'a waye wannan yana cewa to wayan muna cewa su suka muna cewa 'yan Shi'a ne suka kashe Usaini, sai yake cewa to suwa suka kashe Usman? Shi kuma Usman suwa suka kashe shi? Shi ya adin su ɗin daidai ko adin su daidai suka kashe Usman ɗin. Sai suka dawo, da suka dawo suka ce yanzu ba wani sulhu, ba wani sauƙi, kawai sauka. Suka zagaye gidan shi. Abubuwa kawai Madina ta koma wani iri. An zagaye gidan shugaban ƙasa, an hana shi fitowa. Masallaci ma suka ce bai yadda ba, musu yadda ba, suka sa wani liman, aka cire liman. Usman ya zama shi cikin gida, ya ta sallolin shi. Ruwa, wannan ruwan sha ya kare gidan Usman, aka rasa wanda zai je ya kai mai, don duk wanda ya je zai shiga da ruwa, 'yan tawon nan sai sun mai, saboda mutane ne daga ƙauye aka ɗauko su, su ba ruwansu, ba wani mai kima a idansu kawai. Wata cikin matan manzan Allah ta tausaya ma Usman, ta ce kai, ba za mu ƙyale mutunan nan ya mutu ba. Ta je ta ɗebo ruwa a jaki, ta zo tana korawa za ta shiga gidan Usman. Da suka kawo mata farmaki, da ƙyar ta sha, ta ce a to abin ya kai inda ya kai. Matan manzan Allah wadda aka ce ita ce uwar muminai a yi mata haka, to kuma wa zai shiga gidan Usman ya kai ruwa? Ai babu. Wajen kwanan su 18 suna zagaye da gidan Usman, shi bai sabka ba, su kuma ba su tafi ba. Da suka gaji da jira suka dira gidan shi, suka yanka shi. Yana karatun Alkur'ani suka sare. Mun karanta lokacin da suka cika mai wuka, jinin farko wanda ya fara daga kan Alkur'anin da Usman yake karatu, ya daga kan ayar da a menene fasa ya fi kahumullah ya sauka ana. Akwai matar Sana'ila ta kawo hannu tana son ta bashi kariya, suka yanke mata hannu. Shi kenan suka kashe shi suka fita. To da suka kashe su kuma sai suka ruɗe, sai suka gudu suka tafi garuruwansu. Sai aka ban Madina an kashe shugaba, kowa ya kama gaban shi ya gudu, a rasa wanda za a ba shugaba. Ɗan sahabban da ke wurin suka yi shawara, to yanzu ya za a yi? Shi a yanzu kuma garin na ba wanda ya rage mana sai Aliyu, a ce a kira shi ya zo ya shugabancin nan, saboda mutane dai ba za a zauna ba shugaba ba. Aka tafi gidan Aliyu, an kashe shugaban ƙasa. Ce to yanzu ya za a yi? Suka ce zo ka yi shugabancin nan. Sai Aliyu ce a bani. Ce ku je ku samu wani wanda ya fi cancanta a bashi, amma dan Allah ne ku yi man haƙuri, kada ku ɗora min wahalan nan, kada ku ɗora min shugabancin nan. Suka ce yo Aliyu, nan ganin yanzu wa ya rage mana? Ai kai kaɗai ka rage. Aka dai matsa mashi sai zo ya karɓa. Shine har a can mala yake ce mana da Aliyu ya san akwai nasi a hannunsu, zai an zo an ce zo kai, zai ce ba zai yi ba, ba zai gardama ba. To sai ya karɓa. To kaji yadda shi aka sai na Usman, shi kuma sai na Aliyu ya zama khalifa. To wannan abin shi ya jawo musulunci fitina, wannan kisan da aka yi ma Usman. Domin yanzu dai Usman yana da 'yan uwa, 'yan uwansa kuma suna da haƙƙin su bi jininsa, saboda kashe shi aka yi. Ya kamata a gano suwa suka kashe shi, a bi mai haƙƙinsa. Da Aliyu ya zo ya zama shugaba, sai dangin Usman suka ce ma Aliyu to ka gano wanda ya kashe mana ɗan uwa a kashe shi. To lokacin wa Aliyu zai kama? Mutane ne ba iyaka sun zo daga ƙauye, sun zo sun yi ta'addanci sun tafi, dole sai an yi bincike, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ya ce kuɗin saurara za a kashe su, amma ba yanzu ba. Su kuma suka matsa. Wannan shi ne farkon abin da ya haɗa Aliyu da Mu'awiya. A lokacin da aka kashe Usman, cikin dangin Usman wanda ya fi ƙarfi shi ne sai na Mu'awiya. Da haka dole shi zai jagoranci ɓangaren ƙwato ma Usman haƙƙinsa. To haka aka zo aka yi ta wannan sa'insa tsakanin sayyidina Aliyu da kuma ainihin sayyidina Mu'awiya, har dai abubuwan da suka ta faruwa suka zo suka faru, har ƙarshe shi kansa Aliyun aka zo aka kashe shi, kamar yadda muka karanta. Bayan wannan rikici ya zo ya yi ƙamari, Aliyu ya rasa yadda zai da mutane, waɗansu ba sun yi tawaye daga cikinsa, an yi kaza, an yi kaza, an samu 'yan khawarij ma sun ɓalle su ma. To shi ne su 'yan khawarij ɗin bayan Aliyu ya fatattaka su, suka koma yaƙin sunkuru.
Sai waɗansu suka haɗu suka ce, to wai mai ma matsalar musulunci yanzu? Suka ce ai matsalar musulunci yanzu da Aliyu da Amru ibn al-As da Mu'awiya, ukun nan su ne matsalar musulunci. In aka kashe ukun nan, musulunci zai zauna lafiya. Kuma wannan mitin ɗin a ɗakin a bakin Ka'aba suka yi shi. A bakin Ka'aba ake tattauna a kashe Aliyu, a kashe Mu'awiya, a kashe Amr ibn al-As. Kuma kaji fitina da waɗanda za su kashe su ɗin suka sa ranar kashe su, suka zaɓi ranar 17 ga watan Ramadan, a cikin azumi za a kashe su. Kuma a Ramadan ɗin aka yi planning sai sun taho masallaci. Da aka kai mamakin don wani ya je masallaci ya saka ban bayan za aka fara ba. Lokacin da Aliyu ya taho za a masallaci, suka tare shi, suka sassare da wuƙa, ya sassare da wuƙa. Aka yi sa'a aka kama shi, aka zo.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.